الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hudubar mu ta yau a gurguje saboda lokaci, kuma muna fatan za mu yi da taƙaice ne. Wato halin da 'yan matan musulmi suka samu kansu, wato 'yan mata, yara-yara waɗanda suke tasowa, abin ya ɗan yawa kaɗan mana. 'Yan mata a yau tarbiyyar su zama sai dai a ce la haula wala quwwata illa billah. Ababen da ke faruwa a yau, sakacin yayu, musamman iyaye, ya kai matuƙa, sakacin uwa, sakacin uba, ya kai ga 'yan ƙananan yara shekara 13, 14 ana kwanciya da su, kuma kwanciyar irin yadda ake kwanciya da karuwai. Ba kuma ya sa ba, saboda sakacin da ake samu daga iyayen da suka tsuguna haifa, sun ƙi su sauke nauyin da Allah Ta'ala ya ɗaura musu, wanda an samu wato abubuwa da yawa sun faɗaɗa, sun ɓaci, sun dame a cikin wannan rayuwa tamu. Akwai wata yarinya da aka kawo ta gabana, wanda wannan yarinyar kwata-kwata ka bata shekara 13, 14, amma wannan yarinyar ba ranar da muka kama ta aka fara saduwa da ita ba. Ran da ma muka same ta, an sadu da ita, ta gaya mana sau uku. Sannan suka ɗauke ta suka kai ta wani gida suka ajiye ta, suna jiran dare ya yi su ɗauke ta a yi gaba da ita. Kuma wannan yarinya ba ranar aka fara saduwa da ita ba, ba sau ɗaya aka kai ta hotel ba, ba sau biyu aka kai ta hotel ba, ba sau uku ba, ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, ba mutum uku ba, waɗanda suka dinga saduwa da ita ta hanyar wani irin waɗannan yanayi. An ɗauke ta an kai ta ɗakunan aljihu ƙofar gida, wanda za ka ga gayu iyayen sun musu gata, sun ba su wani kewaye a cikin gidansu, suna nan samarka ne, suna da ɗakunansu. To suna ɗaukar irin waɗannan 'yan kuca-kucen yara, suna zuwa suna kwanciya da su, saduwa irin ta zina. Wannan abin da yake faruwa kenan. To ita wannan yarinya, abubuwan da ta mana bayani, an kai ta wani gidaje a Ibakwata, har ya kai ga a Ibakwata akwai wata maman karuwa wanda ake ce musu wato ko menene, kawali kenan. Ita ta girma, in kana son ka yi saduwa na jima'i na zina, to sai ka je ka same ta, wanne kake buƙata sai a kawo maka. In kana neman yan kuca-kucen yara ne, to za ta kawo maka su. To waɗannan yara haka suke, a sadu da su a ba su ₦500, a sadu da su a ba su ₦1,000. A ran da yarinyar ta zo ta ba da labarin ta zo da ₦6,000, har ta yi kyau, har ta ba da aron ₦6,000 ne, saboda kuɗin a banza suke samu. Akwai lokacin da 'yan gayu, wasu yara da suka yi sata, wato na zauna da su, na ce wai ku menene dalilin da yake sa kuke yin wannan ɓarna na sata? Me yasa kuke sata? A yi a yi ba za ku bari ba. Suka ce ba kuma ba ne, zina suke yi, suna kai wa 'yan mata wannan kuɗi ne, in sun samu kuɗi sai su ɗauka su kai wa 'yan mata. To don haka ta yadda suke samu dama su je su yi sata kenan. Shi yasa in ba su da kuɗi a tare da su, hankalin su baya kwanciya, sai su tashi sai sun tafi sun je sun yi sata, su saci nan, su saci nan, sannan su saci wannan kuɗin su kama hanya su je su yi banza da shi. Wannan shi ne abin da yake faruwa a rayuwarmu yanzu. A nan cikin waɗannan matasa, wato mutane da muke tare da ku, akwai yayu, akwai iyaye. To da yayin nan da iyayen nan, Allah ya sauƙaƙa, idan akwai ɗa mai wannan shekaru a cikin gidanka, baka san halin da take ciki ba.
Da a zo a same ka a ce maka ga abin da yake faruwa, ba abin mamaki ba ne da a yi rikici da kai. Wani da a yi rikici da shi ɗin saboda yana ganin ai wannan yarinya 'yar ƙarama ne, yaya za a gaya mana irin wannan magana akan wannan 'yar ƙarama? Kaga ba za ka yarda ba. Akwai wanda kuma in an gaya masa ɗin, musu zai yi na rashin kunya, saboda me yasa? Wani tsiya da yake cikin zuciyarsa, ya shaida abin da ake yi ɗin gaskiya ne, to amma abin da zai faru zai ci mutuncin wanda ya kawo masa wannan magana. Shi yasa ita wannan yarinya da muka kirayi wasu daga cikin iyalanta ko iyayenta da suka zo, wala maganan ɗayan da ya kama ya sunkuya, tsammani na kuka yake yi. Yarinya muka ce mai ta abin da muka tattamba Tambaye ki, fara maimaitawa, sai yana cewa a, sai yana cewa subhanallahi, sai yana cewa inna lillahi, sai ya dago kai ya kalle ta, sai sake sunkuyar kai. Saboda in ba Allah ya sa mun tutse ta bayanin kuma mun ce ta maimaita ba, wallahi tallahi ba za ta yi bayanin ba. Akwai matsala ne? An fahimta? In ba din wannan ba, to ba za ta yi wannan bayanin ba. To kun ga wannan hali da 'yan mata suke ciki ba yanayi ne wanda ya kamata a yi shiru ba. Lokaci ne ta yi wadda dole sai mun yi huɗuba a kai, mun kirayi hankalin waɗanda suke da sakaci akan 'ya'yayensu. Ku taƙaita lusarancin da kuke yi. Uwa, ku ja mata kunne, ku je ku tsare 'ya'yayenku. Wannan yarinya, hanyoyin da ta dinga bayani yanda take lalacewa, take samun dama, shine daga makaranta zuwa gida, sai ta yi ƙarya, kaga ba ta gida, ba ta makaranta. Ɗaya daga cikin hanyoyin da suke lalacewa kenan. Da ta fito da ta tafi makaranta, to sai gayu su haɗu da ita, sai su lallaɓa ta su tafi da ita. Akwai wanda ta ambace shi, shi ma kafinta ne, kafinta ne, yana nan, ta ba da adireshinsa. To shi wannan kafintan yana daga cikin wanda yake ɗaukanta. Ta ba da adireshi a cikin anguwan nan akwai wasu matasa, ta ambace su, suna ɗaukanta suna kai ta aljihun zaure cikin gidajensu, suna zina da ita. Ta ba da bayanin wasu, ga sunan, akwai wani shi ma a ƙofa a Bakaro, tela ne, ta ba da bayaninsa, ga sunan ta ambace su. To wannan shine ababen da yake ta faruwa, wannan shine abin da yake faruwa. Sannan makarantar nan ba da take tafiya, makaranta ce ta safiya da suke zuwa ana koyar da su, ballantana ko makarantar boko, makarantar boko. Sannan bugu da ƙari, ta ba da bayanin hanyar da take lalacewa daga ciki, biki. Biki, wai kaga uba da lafiyarsa da hankalinsa, wai an yi auren ƙawan ƴarsa, sai ce ki je wai gidan bikin a je a kwana, wai ƙawance. Idan sun je wajen ƙawancen nan kuma suna jiran a zo a sallame su. Su waye da su sallame su? Gayu, abokan miji. Da su zo su tsuguna ana ciniki da su, a kuɗin ya kasa, kuɗin ya kasa. Ta bar iyayenta a can. Wani kuma a wajen zai iya cewa nawa ne gaba ɗaya da a baku? To ke ki zo, ke kaɗan ki zan baki. Da yawa a sukan je wajen wato ƙawance, ba sa kwana a wajen amaryan. Kuma koda suna kwana a cikin wajen amaryan, na rantse da Allah, duk uban da ya bar yarsa ta je ƙawance, wallahi tallahi ba uba bane wanda muke murna da aihuwarka, kuma ban ma murna da aihuwarka. Wa'annan mutanen, inda Allah zai bani wato ainihin aihuwan da kuma rashin aihuwa a hannuna, wallahi wa'annan sai dai su yi aure in hana su aihuwa. Domin akwai mutanen da ba ku cancanci ku aihu ba. Kawai ku yi aure a kare sha'awa, amma aihuwa kwata-kwata wa'annan mutanen Allah ne ya yi hikimar sai ya ba su aihuwa, amma kwata-kwata ba su cancanci su aihu ba. Ka gaya mun uban da zai bar yarsa, wai an yi auren ƙanuwarsa, ƙanuwa ƙawarta. Allah ya rufa ma wani uba asiri, kai kuma ka ɗibi naka asirin ka tona, wai ‘yarka ta je ƙawance. Kuna jin waɗannan yara da suke zuwa ƙawance ake tara su a bayan mashin, gayu ɓarayin mashin suna ɗaukan su suna aloba da su, a tara su a motoci ana tafiya tare da su a cikin motocin, a sa kiɗa, suna da iyaye? Me bambancin wannan 'yar da wanda take New Step, wanda suke karuwai? Me bambancin su da karuwan bayan gari? Ba bambanci da waɗanda suke zaman kansu, domin duk yanda daman da za a je hotel da ta a kwana da ita, wannan ba uba. Ko ka zo ka ce kai ubanta ne, ƙarya kake, ba uba. Wannan karuwa ce mai zaman kanta, karuwa ce mai zaman kanta. Yar ƙanƙanuwan yarinya jama'a, shekara 14, shekara 13, a ce wai ba burki, ko yaushe kawai ake son saduwa da ita, da a sadu da ita. Ka gaya min ina uwa, ina uba? Daga cikin hanyar da ta yi bayani cewa hanyar da take lalacewa, aika, aika.
Wannan aika da kake kallo, wannan aika da kake kallo ya lalata ta, domin da ta fita daga nan ba ta can. Hanyoyin da 'yan matan nan suke lalacewa, yarinyar nan ta zana su kala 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 kala. Shekaran jiya ban rabu da wannan yarinya ba, da ni da iyalanta muna jiran su zo. Wallahi sai da muka kai wajen ƙarfe 12 da wani abu, na shiga gidana kwatankwacin ƙarfe 1 da wani abu. Kuma ga kunan duk iyaye ne a nan, duk iyaye ne. Daga cikin ababen da 'yan mata suke lalacewa, gun hira. Ga kunan akwai iyaye a nan da yawa, kun sani 'yarku wani zai iya jin sha'awanta, kuma ku bari wani ya je ya shiga da ita moto. Wallahi duk hiran da kaga ana yi a cikin moto zina ne kawai, kar ka wani rage, kar ka kara, zina ce, zina ce, zina ne a cikin moto. Kai da kanka in ka bar yarka wai ana hira da ita a cikin moto, na rantse da Allah kai ka san me ake. Duk kewayen inda ake kewaye, wallahi tallahi kowa ya san me ake. Wallahi uwar ta san me ake yi, uban ya san me ake yi, kowa ya san me yake faruwa, kowa ya san me yake faruwa. Ba ragi ba ƙari. In ka tambayi kowaye zai ce maka an san harkan da ake, zina ne kawai, kar ka rage kar ka ƙara. Sunansa kenan abin da yake faruwa. To irin wannan, shin wani mataki ake ɗauka? Wani mataki ake ɗauka? Kuma me yasa ba a ɗaukan mataki? Me yasa iyayu suka yi haƙuri suka yi shiru? Me yasa iyaye suka yi shiru suka haƙura? Cikin wani ɗan garinmu yana raka ni hanya muna tafiya, sai yake ban labari cewa yara da yawa suna ciyar da iyayensu ta wannan hanyar, domin in ba wannan harkan yaran ma iyayensu wato ba za samu ko sisi ba. Kaga da yar kucilan yarinya 6,000 a hannunta, za ta samu 500, kuma a rana za ta, da safe kawai ta sadu da mazaje so uku. To me tsammaninka da waɗanda za su bata 1,000 a rana tunda ta sadu sau uku? To da rana fa, da daddare fa, da yamma fa, duk waɗannan lokacin in ta sadu a rana ɗaya nawa da ta tara? Nawa da ta tara? Kullum kuma nawa da ta tara? Kuma ka ce iyaye ba su san me yake faruwa ba? Wannan fitina da kuke kallo fa yana kowane anguwa, yana kowane gida, sai wanda Allah ya sa tsayayye ne kawai, sai wanda Allah ya sa tsayayye ne. Amma akwai iyayen da, ya Allah ka tsayar musu da aihuwa, ku ce amin. Ya Allah ka tsayar musu da aihuwa, ku ce amin. ‘Ya'yansu da Allah ya ba su, idan masu iya gyaruwa ne, Allah ka gyara su. Idan ba masu gyaruwa ba ne, Allah ka kashe su. Don wannan aihuwan bayi da amfani. Yanzu akwai wata yarinyar da ta samu ci gaba, sojoji ne na ga suna zuwa wajenta. Kuma yanzu ni da gani sai nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kaga duk iskanci in ya kai iskanci sai ka ji an ce bariki. Akan ce wani dan bariki ne, ko da ba barikin ba ne. In ana son a ce mutum wato dan duniya, sai a ce dan bariki ne. In yayi tafiya ya je Kaduna, sai a ce ya je bariki, kuma gari ce. In ya je Abuja, sai a ce ya je bariki, kuma gari ne. In ya je kudu, sai a ce ya je bariki, kuma gari ne. Barakan ai bariki ne na sojoji ai ko? To me yasa ake cewa mutum bariki? Ai an kai makura ne ai. In ana son a ɓata waje a kai ta makura, sai a ce bariki. Ka zo na zo, ba ruwan kowa da kowa, zunzurutun la'anan kawai za a yi, ba wani matsala a wannan wajen. Kuma iyayen sun sani. Yana daga cikin waɗanda mata suke sauraron su su lalace. To kaga uba yana kallo, uwa tana kallo, me kake jira? Me kake jira? Uwa tana kallo, uba yana kallo, kuma kai shiru.
Kuma ka yi shiru? Me kake jira? Wa yana kallo? Ko kai ƙani ne? Me kake jira? Me kake jira? Ba abin da kake jira. Ka shaƙe shi, ka shaƙe ta, ka ɓarka ta, ka kama kayan, ka ɓarka, ka wanke ta da mari, ko kai ƙani ne, ka wanke ta da mari, ka buge shegiya, ka kora ta. Haka ake yi. Balle kai uba, balle kai wa, me kuke jira? Za a zubar muku da mutunci, za a ɗibi darajanku a kekketa, kuma ku bari? Kuma ku bari? Me kuke tsoro? Mu 'ya'yan da ba namu ba ma mun ɗauki mataki. Wata yarinya ne na zo zan wuce, sai muka wuce, muka je muka dawo. Muna dawowa sai muka zo, na zo na kunna tocin waya, sai na je na samu wani ya cire azzakarinsa tana mulmulawa. To me da kake jira? Hannuna ya kama bari, jikina ya kama bari, ina ji ina kallo. Wallahi tallahi ya kama ya tsere, da ya zo da ya tsere ma, zunzurutun shaida, wasu suna tsaye suka ga mutum ya wuce da azzakari a hannu. Allah ya sawwaƙe. Eh to, Allah ya sauƙaƙa. Eh, kaga kun kama dariya. Wa Allah ba da lada. Duk bayanan ba Allah, Allah kai ba da lada yadda aka yi bayanin azzakari. Allah ya sauƙe. A bayanin al'auran ne Allah ya ba da lada? To, amin. Na'am. Waye da waye ke magana? Ko jinjinawa ne kawai? Ai, Allah ya sauka. Bala'i ce. To kun ga irin wannan shine. Ina uwa, ina uba, ina iyaye? Babu. Za ka zo wucewa ƙarfe 10 ana hira, 11 ana hira. Kai wallahi tallahi akwai lokacin da nake aikin garu, kun san nakan yi dare. Wallahi tallahi ina dawowa na zo ƙarfe 12, na zo na samu wata yarinya a ƙofar gidansu, gayu sun sa ta a keke NAPEP tana tsakiya. Da na tsaya sai zuciya na ya fara bugawa, saboda na ga zani an jawo shi iya cinya. Sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na ce ke, ki ji tsoron Allah. Na ce kun ci amanan wannan yarinya, kun ci amanan ubanta, kun ci amana. Na rasa me zan ce. Ta tashi ta tsallaka ta tura ƙofa ta shiga gida, su kuma suka kama hanya suka tafiyarsu. Me za ka ce a irin wannan? Za mu wuce za mu ga wani hira, kai kana kallon hiran kai ka riga ka san na farko wanda yake hiran kansa wallahi ba son ta yake ba. Ita kanta ma ta san me kawo ta, ubanta ya san me suke yi, uwarta ta san me suke yi, kowa ya san me ake yi, kowa ya sani, ba ragi ba ƙari. To ni abin tambaya a nan, to wa'annan iyayen me su? Iyaye ne ko ba iyaye ba? Wallahu a'lam. Wallahi abin da yake faruwa a yau mu muke jawo wa kanmu. Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Ba abin da zai same ku na musiba a doron ƙasa sai dan dalilin hannunku abin da ta aikata, kuma Allah yana yafiya akan abubuwa da yawa. In ba din Allah yana afuwa ba, wallahi da mun ga bala'i. Akwai ni da Mutari gayi can, muna kamowa kan hanya muna tahowa, muka ga zina akan hanya, sai na yi full na wutan moto na, sai yarinya ta koma, an yi parking ɗin moto a gefe, sai ta koma tana jajjan siket ɗinta haka ta yanka, sai hankalinmu ya tashi. Sai na ce ni fa ba zan bari ba. Mutari ya ce hakan ne malam? Na ce masa baka san ni ba ne. Muka je muka yi kwana da motan, muka sake yankowa, muka zo muka same su. To ina uwarta, ina ubanta? Wallahu a'lam. To irin wannan fitina da muke fama, Allah ya kawo mana sauƙi a cikin shi. Amma abun yayi mummunan ɓaci. Saƙon da nake son in gaya muku, ku daina ɗaukan 'yan ƙananan yaranku wai kuna kallon su a matsayin yara, ba yara ba ne. Ku kuma daina raina girmansu, ku daina raina girmansu. Waɗanda ake musu fyaɗe Wa'annan yaran da kuke ji wanda suka ƙi yarda ne, wanda ta yarda ba a jin wannan labarin, ba a jin wannan labarin. Abu na ƙarshe, masu karambani da kankan ba, wanda zai zo yarsa ta kai ta yi aure, sai ce a'a, sai ta yi digiri, sai ta yi NCE, sai ta yi wani diploma. Wani jahilin uban ma bai iya cewa diploma bai ce digiloma. Sai ta yi NCE, sai ta yi waye waye duka. To in nan na farko za ka je ka same shi, makarantar da za ta je ta yi karatun baya da kuɗin da zai biya mata semester ɗaya. Da ƙyar yake ci, ka san da ƙyar kake ci, kuma ka kira wai maganan makaranta?
Saurayi ne mata hidima.
A ina zuwa, ai kayi mun gaugawa ne. Saurayi ne yake biya, su suke ɗaukan nauyi mana. Mutum fa yana ci da ƙyar, yana sha da ƙyar, duniyan tana jan shi, shi ma yana janta, tukunyan gidan ana ci, ana carry over. Kwana nawa bai iya bada cefane ba, kuma yana cewa da ta NCE, kuma ba kyauta ake ba. Kwana nawa ne ya ce a da ta je ta yi diploma, da ta je ta yi digiri, da ƙyar, da ƙyar, da ƙyar, da ƙyar, da ƙyar, da ƙyar. In yarinya kuma ta fara wannan harkan, idan ta budewa zai yi, ba abin da take so kamar ta je ta samu GP ya dinga tashi, ta dinga samu wasu point yana tashi, ba abin da take so. To baba ya kakare, to shikenan da ta manne ma wanda zai ɗauki nauyin. Ba kuma wanda zai ɗauki nauyin sai gaye, kuma ba zai ɗauka a kyauta ba.
Ɗinki ake musu, malam.
Eh?
Gane, har ɗinki ake musu saboda kar a gane su suna iskancin.
Ba mu san mu faɗi wannan maka wasu ya zama formula mu wasu. Wani tsiyar ma ana yi shiru ake kar a faɗa. Me yawa muna fahimta? To kun ga yana daga cikin bala'in da muke fama da shi. Wasu sun kai 'ya'yansu, kuma aƙalla yanzu idan ka kai mace ta je ta yi karatu, ya ka tabbata ka shirya. Muna buƙatan mu samu waɗanda za su yi karatun mata, amma waɗanda ba su da hali su nemi hali. In ba su shirya ba, to fa su san matakin da su ɗauka, kawai a kai ta gidan miji, mijinta ya kai ta ta je ta yi karatu, shi ya fi alkhairi. Amma wallahi in ba haka ba, kowa ya san me ke faruwa, kowa ya san me zai faru. Domin yanzu yarinya ka raba ta da gidanka, ka je ka kai ta wai ta je karatu. To in ka bar ta ta je karatu, ka ga na farko in ka ɗauki nauyin, in ka iya biyan kuɗin school fees, an gane, kuɗin makaranta, hand out ɗinta dole ka ɗauke, abin da za ta ci dole ka bata, kuma mai kyau. Kuma na ce muku mai mene? Mai kyau. Domin ka je ka saka mata mara kyau, to wasu da zo su kawo mata mai kyau. Ka samo abin da duk gayu suke kawo mata, ka tara mata account ɗinta. Kuma idan ka ji duk makarantar ana abin da kowa, abin da take buƙata, alal misali 10,000 10,000 ne kowa ta shi, to ka tara mata 30,000 ko 20,000. Shi ne wanda in gaya ya zo da ta ce masa, to hediyan maka kyauta kai, kuma bayi da abin da zai bata. In kuɗi take so tana da shi, da ta samu. Komai ka ɗauke mata nauyi. In ka iya wannan, to sai ka kai ta nan ɗin ma time to time kana zuwa kana dawowa. Unexpected kawai sai ka shigo makarantar, ka shiga inda take, sai ka je ka samu bata nan, ko ka dinga zuwa kana kallo. Wannan shine mafita guda ɗaya. Duk fa akwai yarinyar da in ka ɗauke mata nauyin waɗannan gabaki ɗaya kakaf, to halittan da Allah ya mata kuma ita jin sha'awa take yi akai akai akai. To in ka samu cewa wannan abin fa bai toshe wannan ƙofar bai, ka ce to zo sai mai deferring ɗin admission ɗinki, kuma zo ki aure. Sai ka maka mata miji, ka ce to ga makarantar da take, ci gaba da ɗaukan nauyin zuwanta da dawowanta, shikenan magana. In ta cire sha'awanta a gida kuma ta je makaranta ta yi karatu, shikenan. In ba haka ba, ƙarya ne, ba za a iya ba. In kuma aka samo takarda a wannan yanayin, wallahi ƙazamiyar takarda ce, fitina da ta zama. Dan ba a samo ta a tsafta ba, an samo ta a cikin ƙazanta, ƙazantan da ya fi gwanda ƙazantan kashi, gwanda ƙazantan bayan gida, saboda mummunan takarda ce. Kai kanka kuma ka jira mutuwarka, domin kai damuwarka takarda ce, ba damuwarka bala'in da yake faruwa ba. Ku je ku ɗauki nauyin ƴaƴayenku. Wallahi abubuwan da nake so in faɗa suna nan da yawa, sai dai lokaci. Muna roƙo Allah ta'ala ya mana alkhairi. Abinda muka faɗa, Allah ya sa iyaye masu hankali. Ka san matsalar cutar jahilci ne.
Duk maganan da na yi ɗin nan tab, ai wasu iyaye inda ka san ina wa'azi mu wannan gangaraman filan, wallahi tallahi baya ci. Duk ba wanda zai ɗauki mataki sai kaɗan cikin bayin Allah. Ba kawai ba ne illa matsalan rashin lafiya ne, jinya ne a jikin wasu na jahilci. Akwai jinya ta jahilci, cuta ta jahilci, an yi nisa ba a jin kira. Akwai su bai san illan da ake gaya masa ba. Amma mun san manzo Allah ya ce la yadkhulul jannata dayyuth, mai mara kishi ba zai shiga aljanna ba, mara kishi ba zai shiga aljanna ba. Da haka kaga manzo Allah in ba ƙarya yake ba, in baka canja ba kai dan wuta ne. In ma Allah ba ƙarya yake ba, to in baka canja ba kai dan wuta ne. Da haka kar ku dinga kwanciya kuna tashi kuna barin bala'i a cikin gidajenku. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. وفي الحديث يقول النبي صلى الله عليه وسلم، أو قالت عائشة رضي الله عنها: جاءت امرأة إلي، يعني إلى بيتي، ومعها جاريتين تسألني، فلم تجد عندي شيئا، فأعطيتها تمرة، وفي رواية تمرتين، أو في رواية ثلاث تمرات. إذن فأعطيتها تمرة واحدة، فشقت التمرة إلى نصفين، فأعطت كليهما واحدا واحدا، فلم تأكل منها. ثم جاء النبي صلى الله عليه وسلم فدخل، فأخبرته بما فعلت هذه المرأة، فقال: شكر الله لها ورزقها الله الجنة بما فعلت بهذين الجاريتين. وهذا يدل على أهمية تكفل الجارية، لا سيما الجارية، لا سيما الأبنات. بنات، اتقوا الله في بناتكم، اتقوا الله وأدبوهم، اتقوا الله وأدبوا بناتكم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك الموحدين، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.